Ciki da Gaskiya.
Huriya Dauda Lawan Dare, rana kina haskake dare, ga First Lady ta Zamfara, giwar gida, uwar gida.
Hajiya Huriya garkuwa, ai inda rai babu damuwa. Ke First Lady ce ta Zamfara, mu jinjina wa farar uwa.
Hajiya Huriya garkuwa, ai inda rai babu damuwa. Ke First Lady ce ta Zamfara, mu jinjina wa farar.
Masu kallon mu, barkar mu da sake saduwa da ku a cikin shirin Ciki da Gaskiya. Shirin Ciki da Gaskiya shiri ne da tashar NTA Gusau ke kawo maku a kowace ranar Laraba da misalin ƙarfe 5:30 na yamma akan ayyuka da shirarruwan gwamnatin jihar Zamfara ta ofishin uwar gidan gwamnan, Hajiya Huriya Dauda Lawal. A wannan makon muna ɗauke da rabon tallafin kuɗaɗe da gwamnatin jiha ta samar ta ofishin uwar gidan gwamnan a ƙarƙashin shirin ƙarfafa ma mata na gwamnati mai ci yanzu. Sai ku biyo mu domin ganin yadda shirin zai kaya.
Huriya Dauda Lawan Dare, rana kina haskake dare, ga First Lady ta Zamfara, giwar gida, uwar gida.
Hajiya Huriya garkuwa, ai inda rai babu damuwa. Ke First Lady ce ta Zamfara, mu jinjina wa farar uwa.
Hajiya Huriya garkuwa, ai inda rai babu damuwa. Ke First Lady ce ta Zamfara, mu jinjina wa farar.
Rabon tallafin jari a ƙarƙashin shirin ƙarfafa ma mata da gwamnatin jihar Zamfara ta ɓullo da shi ta ofishin uwar gidan gwamna, Hajiya Huriya Dauda Lawal, na daga cikin ƙudurorin gwamnati mai ci yanzu na inganta rayuwar al'ummar jihar, inda mata 100 da suka fito daga sassa daban-daban na jihar suka amfana da tallafin naira 300,000 da 500,000. Uwar gidan gwamnan, wadda ta ƙaddamar da rabon tallafin a Gusau, ta ce gwamnatin jiha ta himmatu matuƙa wajen ƙarfafa ma mata domin ci gaban al'umma.
Godiya ta ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu ikon haɗuwa a wannan rana mai albarka. A yau muna halarta a nan domin wani taro mai mahimmanci wanda ke nufin inganta rayuwar mata ta hanyar rabon tallafin kuɗi ga mata 100 masu jajircewa da ƙwazo. Wannan tallafi, wanda aka samar daga ofishin mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal tare da haɗin gwiwar ofishina, yana bayyana tsantsar kulawa da yake nunawa wajen ci gaban mata da bunƙasa al'umma gabaki ɗaya. Muna sane da cewa idan mace ta samu dama kuma ta samu tallafi, al'umma ce za ta amfana. Wannan ne dalilin da ya sa aka zaɓo mata 100 da suke da ƙwazo da jajircewa a harkokinsu na kasuwanci domin su karɓi wannan tallafin, tun daga mai 300,000 zuwa mai 500,000, domin faɗaɗa harkokinsu. Wannan shirin yana cikin muhimman hanyoyi da mai girma gwamna ke bi wajen tabbatar da cewa mata sun samu matsayi da karɓuwa a tsarin ci gaba na jiha. Ba da daɗewa ba, mun shaida yadda aka kammala gina sabuwar ma'aikatar harkokin mata, kuma ya fara shirin ba da tallafin kuɗi na wata-wata ga 'yan kasuwa mata. Sannan ya kafa harsashin cibiyar bunƙasa mata, duk domin tabbatar da cewa babu wanda aka bari a baya. Allah ya saka mishi da alheri. Zuwa ga matan da suka amfana da wannan tallafi, Allah ya sa albarka a ciki. Ku karɓi wannan daman da godiya, ku yi amfani da shi da hikima wajen gina kasuwancinku, wajen rage dogaro ga wasu, kuma ku zama alfahari ga kanku da ni da iyalinku da al'umma gabaki ɗaya. Allah ya sanya muku hannu a ciki. Ga sauran mata a faɗin jihar Zamfara, Ina son in tabbatar muku cewa ba a manta da kowa ba. Insha Allahu, kamar yadda kuka sani, gwamna yana bin komai bisa tsari da adalci, saboda haka wasu alheran na nan tafe da yardar Allah. Kamar yadda kuka ji kwamishina ya yi bayani cewa za a ƙara raba wasu ayyuka, in Allah ya yarda mata muna da kaso a ciki. Allah Ubangiji ya sa albarka a cikin abin da ake nema, kuma Allah ya sa duk fatin jihar Zamfara kowa ya tashi tsaye kan kafar shi, a daina dogaro da kowa sai Allah. Allah ya sa mana albarka. Sannan ina so in ƙara godiya ga ciyamomi da duk waɗanda suka samu halarta nan wurin. Allah ya saka musu da alheri, ba sa gajiya, kullum in an kirawo su suna sahun gaba. Allah Ubangiji ya saka muku da alheri duka. Allah ya ƙara mana nasara da kwanciyar hankali a jihar Zamfara da Najeriya baki ɗaya. Na gode sosai. Assalamu wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Huriya Dauda Lawan Dare, rana kina haskake dare, ga First Lady ta Zamfara, giwar gida, uwar gida.
Hajiya Huriya garkuwa, ai inda rai babu damuwa. Ke First Lady ce ta Zamfara, mu jinjina wa farar uwa.
Hajiya Huriya garkuwa, ai inda rai babu damuwa. Ke First Lady ce ta Zamfara, mu jinjina wa farar.
Da suke tofa albarkacin bakin su, shugabannin ƙananan hukumomin mulkin Zurmi da Gusau da kwamishinan ma'aikatar ƙananan hukumomi da lamuran masarautu haɗi da babbar sakatariyar kula da abokanin hulɗa sun yaba ma uwar gidan gwamnan bisa wannan tallafin, tare da yin kira ga waɗanda suka amfana da su yi kyakkyawan amfani da kuɗaɗen.
Wa in shakartum la azidannakum wa in kafartum inna azabi lashadid. To mu cikin godiya muke. Jihar Zamfara, Allah ya sani mun yi kalar shugabanni daban-daban tun tarihin kahuwarta, amma ba mu taɓa samun kalar shugabanni nagartattu ba irin mai girma Dr. Dauda Lawal da mamanmu Her Excellency Huriya Dauda Lawal. Mun sani cewa Zamfara iyayenmu ne suka sha wahala wurin nemanta, amma wasu sun mai da jihar Zamfara wani tubali na baitulmali, ɗaukar dukiyar al'umma. Inda muka fito, dukiyar jihar Zamfara ba ka ganin inda an ka sa ma ita, kuma ba ka ganin ta sai dai a mata kashin dankali. Kai ɗauki wannan, kai ɗauki wannan, kai ɗauki wannan. Cikin iyawa Allah, Allah ya kawo mana jagora nagartacce, mai girma Dr. Dauda Lawal, domin ya share mana hawaye. Addu'o'in da mun ka shayi shekara da shekaru muna neman Lailatul Qadari, sai wannan karon Allah ya yada mana kuma ya ba mu ita, kuma mun ganta a jihar Zamfara. Misali na farko da zan fara baku, jihar Zamfara lokacin da iyayenmu suka zo a wannan jiha, yau malami wanda ya karantar da mu a level na primary school, albashi ne bai wuce 11,500 ba. Ma'aikaci na ƙaramar hukuma ko masinja bai wuce ₦6,700 ba. Amma yanzu mai gida babanmu sai da ya mai da albashin nan ya kai har ₦70,000. Abu na biyu, iyaye da kakanni waɗanda na bauta ma jiha, waɗanda ba a ba benefit nasu ba, sun yi shekara da shekaru suna bauta ma jihar Zamfara, ba su san menene makomarsu ba, sai da Allah ya kawo waɗannan shugabannin nagari. Yanzu wannan abin ya zama tarihi a jihar Zamfara. Har zanzana ma'aikaci kan ya aji aiki domin ya san benefit ne za a bashi. Akwai dattijai waɗanda suna da 'ya'ya gabansu, ya za su yi su aurar da 'ya'yansu sani ba. Sai dai dattijo yana jingine bisa agalami, sai dai ya ji na miliyan 20 ko na miliyan 10 ko na 15 ko na 8 ko na miliyan 6. Wannan ba ƙaramar ni'ima ba ce, ba ƙaramar rahama ba ce. Ɓangaren ilimi, yaranmu sai da an ka kai ƙarshe an haramta musu rubuta jarabawa WAEC da NECO. Amma zuwan mai girma Dr. Dauda Lawal, Wannan abin ya zama tarihi, kuma sai da mun ka isko bashi lunkin malunki, amma cikin ikon Allah da Allah ya ba mu shugabanni nagartattu, wannan abin ya zama tarihi. Mu diba asibitotanmu, to mun gani cewa wannan ba ƙaramar ni'ima ba ce da rahama Allah ya ba mu. Da muna da asibitotan da duk case ya tashi sai an je ABU Zaria ko an je Sokoto ko an je Kano, amma yanzu muna da a lot of wa'annan machineries, equipment wa'anda muna da su a cikin jihar Zamfara, a cikin garin Gusau. Asibitin Ƙaura mun isko ta an gyara, Anka an gyara, Bukkuyum an gyara, Maru an gyara, Birnin Magaji an gyara, primary health care ɗinmu gaba ɗaya ga su nan an gyara. Yau idan ka shigo state capital, in za ka zo, in ga damana ne za ka zo bakin gidan gwamnati, wallahi sai gaban ka ya faɗi. In akwai wani abu ma na kamun kihi kan cewa in an damana ta zo kana iya samun kihi wurin. Amma yau ga wuri na an gyara abubuwan nan, sai dai mu ce alhamdulillah. Mun gaya muku, a part of welfare, mai gidanmu, jagoranmu ya yi shekara 2 yana zuba ayyukan alheri. Kun san abin da sun kaso so sun kai a ɗaukan mai gidanmu da hankali a yi da bashin ɗin shi, sai lokaci ya zo a ce mi kan ma jama'a, mu ce ba mu da abin da muka nuna. To su sani, mai gidanmu shugaba ne wanda ya hito gidan kirki, ya hito gidan mutunci, kuma mai lahiyayyen ƙwaƙwalwa, tare da jagorancin uwa ta gari. Domin duk namijin da kun ga starin mota ta ya tafi daidai, to kun san me sirri. Mama, muna godiya. Abin da nika son ƙara tunatar da ku shine, mun gaya muku mai girma gwamna idan ya gama ayyuka na shekara 2 akwai welfare. Kun fara gani? Mama ta taɓa shigowa Zamfara ta hita ba ta yi alheri ba? Duk wanda ya zai gaya min kalan alherin da mama ya yi, zan ba shi tukuici. Akwai mai iya ƙirga min? Ba su kirguwa wallahi. Duk mama ta zo da alheri, har zanzana mama kai. Ban taɓa ganin shugaba mai zanzana ya alheri ba irin wannan baiwar Allah. Mun taɓa ganin haka a jihar Zamfara? Akwai mai iya ja da su? Duk wanda ya ja da su, da wa yaka jayayya? To shekara nawa kun ka jefa musu ƙuri'a? Ban ji ba, ban ji ba. Mama, a ƙara mana godiya da kwamishina na ƙananan hukumomi da lamuran sarautu, domin Allah ya sani irin taimakon da yake ma al'umma. Da za mu ƙara samun shugabanni su ci gaba da koyi da shi, wallahi wani abu ba sai an yi ku ba. Muna ƙara godiya da ni'ima da Allah da ya ba mu shi a cikin wannan gwamnati. Da ƙarshe, ina ƙara kira gare ku, idan Allah ya ba ku shugaba nagartacce na gari, menene za ku yi mashi? In Allah ya ba ku shugaba, za ku bi shi da addu'a. Yau harkar tsaro, sun zo suna a yi sulhu, a yi sulhu, a yi sulhu. Mai girma gwamna ya ce ba sulhu. Sun san ba su da abin da za su je karkara ko ƙauyuka su kafa mutane sun mutu. Shekara nawa sun kai suna mulki? Menene za su yi wanda za su hau mambari yanzu su ce a zaɓe su wanda mai girma Dr. Dauda Lawal bai yi ba? Mai gidanmu ya hau mambari ya yi alkawari, ya ce in kun ka zaɓan zan muku kaza. He take you by surprise. Bai ba ku mamaki ba? To halin mutanen kirki kenan, halin 'yan gidan dattako kenan. Shi yasa in za ka nemi shugabanci, ka samu wanda ya hito gidan ƙwarai, wanda ya hito gidan mutunci, ɗan asali, mai hankali, mai biyayya, mai nagarta. Shi yasa muka alfahari da samun ki, mama, domin kamar yadda mai girma kwamishina ya faɗi, dukkan nasarar da ka gani na namiji, to mace ce ƙarƙashin wannan nasarar. Wallahi mama, babu abun da za mu ce a jihar Zamfara sai dai mu ce alhamdulillah. Samun ku a jihar Zamfara, mun yarda da jarabawar da Allah muna shekara da shekaru. Yanzu mun canye jarabawar, ko da ma Allah ya ce idan na jarabce ka, kai yi haƙuri, kai yi haƙuri, kai yi haƙuri, zai kawo ma nasara. To ga nasara nan muna gani. Amma ita Zamfara, mama, ba vacant, dan ba mu san abun da wani zai zo jihar Zamfara ya ce mu zaɓe shi akan al'umma wanda ba a bashi wannan dama ba. Muna roƙon Allah ya ƙara tsare ku, ya ƙara riƙa muku, ya ƙara yalwata mana ire-iren ku. Da ƙarshe, gwamnatinmu ba a kashe mu raba. Duk wanda ya ce ko ni na kawo ki, ko ni na kawo ka, kawo wani abu, ku kawo mana shi. Muna da kotu wadda mun ka kaddamar wadda za a hukunta kowane ne, domin babu Cikin tahiyar mu, mai gidanmu adili ne, mai gidanmu mutumin kirki ne, mamanmu adila ce, su kwamishina na local government adilai ne, mu ma mabiyansu adilai ne. Dole ne abun nan ya je gare ku. Abun jin daɗi, sai na ga wasu ga kujeran Makka ga jari. Allahu akbar, wani aiki sai mama. Mama, Allah saka miki da alheri. Muna godiya, na gode. PDP power! Zamfara ta wace ce? Shekara nawa? Shekara nawa? Muna godiya, assalamu alaikum.
Da protocol. Last week ina Abuja, mun je round table meeting da Rural Electrification Agency na federal government. An taru, taro ya yi taro, kila taro ya yi size ɗin wannan ya kai biyar. Da aka haɗu Dr. Dauda Lawal, shi MD na REA, da ya faɗe shi sai ce to sauran protocol kowa ya shiru, an kai ƙarshen protocol kamar yadda Algon ya faɗi cewa idan aka mention Dauda Lawal a Najeriya to an riga an kai ƙarshe, don haka ba zai faɗi kowa ba. A bisa ga haka na faɗi Her Excellency, kowa ya haƙuri, ba zan faɗi kowa ba. Ita ma mun ba ta wannan hula ta mai gidanmu, saboda ya an faɗe ta to kuma an gama da kowa da kullum cikin program muke. Her Excellency kullum tana nan tana neman ina ta nemo abin da za ta tallafa ma mata in particular da matasa. Mun yi program ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, na abin alheri wanda take kawowa. Kuma wannan yana jin bai rasa nasaba bisa ga irin da abin da take gani mai gidanmu Dr. Dauda Lawal ke yi. Zan ɗan ba ku ƙaramin misali. A wannan sati, jiya mun yi program na 'yan fensho waɗanda ya biya fensho ɗinsu shekara 13. Jiya aka rufe wannan program, an biya kowa, jihar Zamfara ba mai bin bashi. Yau mun yi program ɗazu, ina ma cikin program ɗin na taso domin in zo wannan, ya raba taki, ya raba taki, buhun taki abin da yake 60,000. Ba taɓa raba taki a kyauta ba a jihar Zamfara, sai dai a ce ka ba da rabi a biya rabi. Mun ba da taki yau kuma kan 60,000 duk buhu, kuma an ce kyauta, kada wanda ya ba da ko kobo. Ya yi warning, kada ka yadda ko kuɗin ɗauka, an ce kada a tambaye ka ka ba da, ya ba da komi da komi. Gobe cikin ikon Allah za mu raba kwangila ga mutum kusan 500,000 a cikin jihar Zamfara. Jibi ran Juma'a da ikon Allah kuma za mu raba haci ga 'yan gudun hijira, kuma insha Allah kowace local government an na gaya ma ciyamoma kowa ya zo da tirela ta ya ɗauki tireloli ya wuce da su. To irin waɗannan abubuwa da muka fara gaya muku ba su ƙidayuwa. Her Excellency ta yi programs nan tare da ni, duk abin da aka yi da ni aka yi, muna ta yi kullum, yau ta yi wanga, gobe ta yi wanga. Yau kuma cikin ikon Allah ya kawo mu, insha Allah za ta yi tallafi ne, kuma wannan tallafi shi ma ba bashi ba ne, kyauta ce za a ba ku domin ku je ku koyi sana'o'i. So muna godiya ƙwarai ga gwamnatin Dauda Lawal bisa ga tunani a koda yaushe na ya za a yi a taimaka ma al'umma. Muna kuma yin godiya ga ita Her Excellency da irin ƙarfin gwiwar da ta ba shi da goyon baya na programs da kuma koyo da ta kai na in shi ma ya yi, ita ma ta yi. To insha Allah idan aka ci gaba da haka daga nan zuwa ƙarshen shekara nan, Allah ɗaya san abin da aka yi. Suna da abubuwa da aka shirya ma al'ummar jihar Zamfara. Waɗannan ina gaya muku kenan game da welfare. Magana aiki ba sai na faɗi ba. Bature ya ce seeing is believing. Duk wanda ya zo jihar Zamfara ya gane ma ido ne ya san cewa an samu canji. Cikin shekara 2 ɗin nan an yi abun da shekara 20 da wani abu da aka yi ana gwamnatin jihar Zamfara ba taɓa yi ba. Muna godiya ga Allah da ya ba mu waɗannan Waɗanda kullum tunani ya za a yi a ci da jihar Zamfara gaba ake yi. Kuma muna godiya, Allah shi taimaka, Allah shi sa mai musu da alheri, Allah ka sa aljanna ce makomarsu da mu gaba ɗaya. Na gode wasu.
Godiya da ya kawo mu wannan rana mai muhimmanci a cikin tarihin jihar Zamfara. Ba zan yi dogon surutu ba saboda yannena sun yi jawabi sosai game da mama mai capacity, Hajiya Huriya Dauda Lawal. Fara mai farar aniya. Duk da kaga gida mai kyau, wato gida mai annashuwa, mai ci gaba, wanda ya transforming ya shigo cikin al'umma, definitely akwai tsayayyen mace tare da wannan gida ɗin. Hajiya Huriya, matar mai daraja gwamna, ta shigo jihar Zamfara da alkhairi, wadda duk abin da take yi, ina zaki mata, ina zaki mata, ina zaki yara da ƙanana. Saboda haka don Allah ku tafa mata. An ce ko hasidin iza hasada ya san gaskiya, and we must say the truth. Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ƙara baki ƙarfin gwiwa, ya ƙara miki azama, sannan ya ƙara kawo alkhairai da yawa wanda matan jihar Zamfara za su amfana da shi. Kuma insha Allahu Rabbi muna tare da ke, za mu ci gaba da baki ƙarfin gwiwa da kuma gudunmuwa da duk kika kira mu, insha Allahu Rabbi za mu zo gare ki domin mu ga yadda za a tallafa ma matan jihar Zamfara. Kuma ina kira ku ga mu mata waɗanda da suka amfana da wannan tallafi din, da Allah ku yi amfani da shi bil haƙƙi da gaskiya. Allah ya sa mu abin da aka baku albarka. Kuma muna roƙon cewa wannan jari da aka baku za ku yi amfani da shi yadda kuma na ƙasa gare ku za su samu su ma su amfana. Don ana son multiplying effect, ana son idan kin samu to ke ma ƙarƙashin ki wasu su samu. To shi zai sa a rage raɗaɗin talauci a tsakanin mu mata da kuma a cikin al'ummar mu. Ya Rabbi samawati wal ard, ka ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ya Rabbi samawati wal ard, ya zal jalali wal ikram, ka taimaki mai girma gwamna, mai daraja gwamna da mai ɗakin shi Hajiya Dr. Dauda Lawal domin su ci gaba da kawo alkhairai a cikin jihar Zamfara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Gabatar da jarin da uwar gidan gwamnan ta yi na ɗaya daga cikin al'amuran da aka gudanar a lokacin taron.
Huriya Dauda Lawal Dare, rana kina haskake dare, ga First Lady ta Zamfara, giwar gida, uwar gida.
Hajiya Huriya garkuwa, ai inda rai babu damuwa. Ke First Lady ce ta Zamfara, mu jinjina wa farar uwa.
Hajiya Huriya garkuwa, ai inda rai babu damuwa. Ke First Lady ce ta Zamfara, mu jinjina wa farar.
Masu kallon mu, duka-duka iyakacin abin da ya sawwaka kenan. A madadin hukumar gidan talabijin ta tashar NTA Gusau da abokan aiki da suka yi hidima wajen ganin an samu nasarar kawo muku shirin, ni Murtala Bala da na shirya na gabatar ke cewa mu haɗu a wani makon idan Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum.
Huriya Dauda Lawal Dare, rana kina haskake dare, ga First Lady ta Zamfara, giwar gida, uwar gida.
Hajiya Huriya garkuwa, ai inda rai babu damuwa. Ke First Lady ce ta Zamfara, mu jinjina wa farar uwa.
Hajiya Huriya garkuwa, ai inda rai babu damuwa. Ke First Lady ce ta Zamfara.